Assalamu alaikum. Bidiyon mu na gaba shine za mu yi optimizing Twitter account namu. Idan kana da shi already, to sai ka shiga ka ga ka tsallake nan, ka bi step by step yadda muka yi kai optimizing nashi. Idan kuma baka da shi ko ya samu problem, sai ka creating sabo. Bayan ka yi downloading nashi, zai kawo ka nan, ka buɗe application nan, sai ka danna create account. So idan ka danna a nan, za mu yi amfani da suna a matsayin bari mu ɗauki mu ce ɗauka wannan shine sunanmu. So kar ku manta, a nan email ɗin kuma, email da muka yi creating ita ce za mu saka a nan. So kaga amfanin ta kenan. But amma wannan su zama ƙanana. So wannan shine email ɗinmu. Sai kuma ranar haifuwa, ka ɗauki kowanne sai ka saka daidai da naka. So gashi nan, wannan shine a matsayin suna, wannan kuma a matsayin Gmail namu. So sai mu danna next, sai mu ɗan saurare shi kaɗan ya gama iya loading ɗin shi. So yana son authenticate your account. We need to make sure that you are a real person. So suna so su tabbatar kai ba bot bane, to sai ka danna authenticate. So a nan abin da suke so ɗan wani ɗan lissafi ne kaɗan za ka yi, ba shi da wani wahala. Kawai ka nemo inda kubbi yake, heart ɗin nan, ka saita shi da AI ɗin da wannan I mai digon. So sai ka yi amfani da wannan arrow ɗin, gashi can a sama daidai kubbin akwai mutum, sai ka yi haka. So ina ga ya zo daidai da wannan I ɗin ko? To bari mu danna mu gani. So mun gama mataki na farko. Mataki na biyu kuma shine har yanzu mu ɗauko mutumin nan mu sa shi a tsakiya kusa da wannan AI ɗin. Bari mu ga wannan zai zo. To ina kyautata tsammanin kamar dai wannan shine, bari mu je mu gani. Sai mataki na uku shine na ƙarshe. Shi ma za mu ɗauki mutumin a nan inda yake mu kawo shi kusa da N. So shi ma ina ga kamar a kujera ta biyu yake, bari mu gani ko zai zo. In bai zo ba, a kujera ta uku yake kenan. So ko a to bari mu gani dai, kamar a kujera ta nan ɗin yake, bari mu ga. So sun ce ba mu yi ba, ba mu yi ba, mun samu matsala. Ƙara authenticating mu gani. So haka dai za ka yi ta trying ka ga har ka samu ka abun nan, har ka samu ka kammala shi. So ga nan na uku. To bari mu gani yanzu. So yanzu gashi mun samu mun kammala. Wai mu mutane ne, su za su tura mana code a wannan a Gmail ɗinmu da muka yi creating already ma sun tura. So yanzu sai ka koma ka je ka samu Gmail ɗinka already da muka buɗe. To sai ka ɗan yi refreshing, ka ga sun ma tura maka code ɗin already, gashi nan. Sai ka danna ka riƙe, ya danganta daga wayarka, sai ka yi copying, sai ka koma sai ka yi pasting musu, sai ka danna shi. Sai ka suna buƙatan password. So password a nan ɗazu mun ce Web3 job hunter. Job hunter 1. So ina ga wannan shine abin da muka yi amfani da shi. So a nan sun ce kai uploading hoto. So kar ku manta dama mun ɗauki, mun riga mun yi saving hoto mai zama na koma iri ɗaya, bari mu ɗauke shi. Gashi nan, sai muyi applying.
Sai mun danna permission, sai mun ba shi permission na kyamara, mun ce allow, sai mu koma baya. To sai mu apply mu gani. Sai mu ce next. So gashi nan wannan shine username ɗinmu. So sai mu kwafa, mu kwafe shi saboda za mu je mu ajiye su gaba ɗaya inda ya kamata. So that notification, continue, allow. So alhamdulillah, gashi nan mun riga mun buɗe Twitter. So mun riga da mun buɗe shi, sai kai following ko mutum ɗaya ne. To gashi nan kun ga ga profile, ga hotonmu nan ya hau, kun ga Web3 Master ga nan. So abin da nake so mu gyara a nan shine username ɗinmu. Mu je edit profile. Wannan shine suna ko? So abin da muke so mu yi amfani da shi gaba ɗaya a matsayin wannan ne, Web3 Gida. So bio kuma sai mu pasting bio mu a nan. So sai bari mu sa banner. Already shi ma muna da shi. Sai kai creating nashi shi ma wanda dai yake da alaƙa da al'amuran naka. Wannan already mun saka, but amma ina ga kaman yauwa, sai muyi saving. So ya kuke gani yanzu? Web3 Gida ya fito gashi nan da yadda kuke ganin shi, ga banner mu, ga komai. So wannan ya tafi daidai da abin da yake kan Gmail ɗinmu. So abu next kawai da ya kamata shine za ka yi ƙoƙari ka yi searching Web3 projects da dama wanda za mu zo bidiyo na musamman akan wannan. So wannan shine, nan za mu tsaya sai kuma bidiyo mu na gaba wanda za mu.